Tirƙashi. Ikram ta yanke jiki ta faɗa a ofis ɗin Presdo bayan ya ce mata baya son ta. A nan ne hankalin Presdo ya tashi, ya fara ƙwallawa sakatariyar kira yana cewa zo ki gani. Zuwan da ta ne ta tarar Ikram ta yanke jiki ta faɗi, kai tsaye ta cicciɓe ta dai suka je asibiti. To bayan Ikram ta farfaɗo ne Sumayya kuma kishin ta yi matuƙar tashi, domin bata ma tsaya ta ga abin da ya faru ba, take cewa ta bi ka ofis, ta bi ka TOP, ta biyo ka gida, wannan wace iriyar mayyar soyayya ce? Ba zan hana ka aure ta ba, amma ka sani idan ka aure ta to fa wallahi sai ka sake ni. Haka Sumayya ta faɗa wa Presdo. Don haka kuwa ku biyo ni domin ku ga irin baƙar cakwakiyar da take faruwa a cikin shirin fim ɗin Labarina, da kuma irin yadda Ikram ta yanke jiki ta faɗa a ofis ɗin Presdo kawai don ya ce baya son ta, shi yanzu yana da mata. A ta daga can ɗayan kwiɓin kuwa mun hango irin yadda Samir ya fara aman jini duk akan soyayyar Ikram. To amma masu kallon mu da masu sauraro, kafin mu kawo muku irin ƙalubalen da suka faru da cakwakiya a shirin Labarina, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Ikram ta yanke jiki ta faɗa a ofis ɗin Presdo bayan da ya ce baya son ta. To sai dai ba faɗuwar Ikram ɗin ne a ofis ɗin nashi ba abin duba. Bayan kai ta asibiti ne da ta farfaɗo, ya ce kada ta ƙara zuwa ofis ɗin shi saboda ta ji faɗan da Sumayya take mai. Domin idan ba ku manta ba, bayan an kai Ikram asibiti ne Presdo ya koma gida domin canza kaya. To a nan ne Sumayya ta mai balbalin faɗan bala'i, inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Sumayya ta yi kace-kace da mijinta Presdo, take cewa kuma matuƙar zai zauna da Ikram to fa sai dai ya sake ta saboda ba za ta iya zama da kishiya ba. To bayan gama faɗin wannan da Sumayya ta yi ne, shi ma ya koma asibiti bayan Ikram ta farfaɗo, ya mata faɗa ya ce ko da wasa kada na ƙara ganin ki a ofis ɗina, kada ki ƙara zuwa gidana, ki hatta shiri na ma kada ki na ƙara ganin ki a TOP, ki tsaya ki kalla a waya, ai idan kin zo ba wani gudunmawar za ki bamu ba, sai dai fuskar ki ta ci gaba da bazuwa ma a duniya ana cewa kina so na na ƙina so ki. Wannan wace iriyar masifa kike ja min ne Ikram? Gidana babu kwanciyar hankali yayin da mutane sun sa min ido duk a kanki. Dan Allah ki rufa wa kanki asiri ki je ki auren ki, ni ba na son ki, ni Presdo ba na son ki. To anan ne Presdo ya nanata mata maganar nan, ya ja su dogon tsaki ya ware ya fita daga asibitin, sannan ya dawo ya ce mata idan an sallame ki, ki kama hanya ki koma gida, kada ki ƙara kuskuren dawowa wajena, na dai faɗa miki. To wannan shine irin cakwakiyar da ta faru. Don haka kuwa da alama Presdo baya son rabuwa da Sumayya, hakan ne yasa ya je asibiti bayan Ikram ta farfaɗo ya faffaɗa mata baƙaƙen maganganu. To da alama bayan Samir ya gama aman jini fa Ikram za ta dawo ta karɓi soyayyar shi. To wannan dai kenan. Sannan kuma masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai dai kar ku manta idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.